Barakatuhu, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan sati kuma cikin filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake kawo muku wannan shiri ni ce Bilkisu Abubakar Sambo, ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman wanda take jawabi a wannan fili namu. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo da sauraronmu da masu bibiyarmu a kafan social media da YouTube, muna godiya a gare ku domin dalilin ku muke yi, muke gabatarwa domin mu ga wani gudunmuwa za mu bayar a cikin al'ummarmu. Malama, yau za mu duba rayuwa akan mu'amalat, wato abubuwa, rayuwa ta dawo very complicated.
Na'am. Na'am.
Zan ce a wannan ɗin turanci. Kowane mutum ka taɓa ya ce maka mutumin kirki, amma kuma in wani mu'amala na rayuwa ta haɗa ku sai ka ga bambancin haka.
Ya faɗi, sai ka ga ya faɗi.
Yawwa, sai ka ga ya faɗi wasu malama.
Ba nauyi.
To me yake ka haka? Ta ya mutum zai riƙe kima, daraja domin ya samu ingantaccen rayuwa? Domin sai ga idan babu mu'amala a rayuwar duniyan nan, ita ce babbar sila ta wannan ƙalubalen rayuwar da muke ciki.
Na'am, wannan ilimi ne na musamman.
Sosai ko malama.
Yawwa, tabbas, tabbas. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaib wa sharafa lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu da ku a cikin wannan tasha mai tarin albarka. Masu sauraro, Hajiya Bilkisu Abubakar Sambo ta yi tambaya akan gaba, kuma tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da ya sani ce wannan tambaya mai muhimmanci ne ƙwarai da gaske, abin da akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya riƙe abubuwa guda huɗu sun ishe shi zaman duniya.
Haka.
Wannan hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka zama mutum mai riƙe amana. Abu na biyu ya ce ka zama mai faɗan gaskiya. Abu na uku ya ce kyakkyawan mu'amala kamar yake faɗa yanzu.
Haka.
Sai abu na huɗu sai ya ce kamewa daga kwaɗayi.
Ikon Allah.
Muna gane wannan? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam jera su ɗaya bayan ɗaya.
Alaihi wasallam.
Yanzu mu duba mu gani, in dai haka ne, kin ga wannan ya ƙunshi kowane irin komai da komai na rayuwa. Mutum in aka same ka da wannan duka, to tabbas ka cike mutum cikin ikon Allah.
Mutum.
Za ka tsallake wani gaba wanda za a iya a ce kai ana maka zaton alkhairi.
Haka.
Riƙa amana, faɗan gaskiya, kyakkyawan mu'amala, kamewa daga kwaɗayi.
Kiya, mu'amala da kwaɗayi.
To a cikin wani abu da muke faɗa, me ake nufi da riƙon amana? Riƙon amanan dan dai idan muka duba dai, ba za ka taɓa zama cikakken mutum ba sai ka zamo mai riƙe amanan kanka gabaki ɗaya. Dole ka zama to mai riƙe amanan kanka.
Domin amanan kanka gaskiya.
Idan yau za a zo a ganka kana da babban riga, an ganka da mutunci da kima da daraja. Sai matarka ko makota ko wani waye wata na a zo a ganka kawai wata rana ka faɗi ka mutu ko baka da lafiya asibiti an ɗauko an same ka wani guri an ɗauki wayarka a duba sai a ga kawai budurwa tana nuna tura maka tsarreci.
Baka riƙe amanan kanka ba.
Baka riƙe amanan idonka ba. Haka ne?
Sosai kuwa malama.
Baka riƙe amanan kanka ba. Tabbas duk ganinka da daraja ake wannan kawai ya isa zubar maka da kima da daraja. Haka ne ko baka ba ne?
Haka ne kan.
Idan har aka zo misali aka ce to yau a matsayin mutum ana ganin da kima da daraja da martaba, sai a zo a ga kawai mutum menene, sai a zo a gan shi barawo ne. Sai a ce oh, na ga su wani faɗa zan an kama su SS ko an ga waye an tura shi an nuna shi a kafan sada gaban labarai kaza kaza.
Labarai.
Wa anya ba shari aka masa ba, shari ba, ga evidence ga komai, barawo. Sai ki ga darajarsa ta zuba. Ana tafe sai ki gan shi a waje, wani lokacin zaki samu malami ne, masani ne, ya da kima daraja. Sai ki je gida ki je ki ga matarsa ci sha sutura babu, tana nan gaba gaba kamar mahaukaciya a waje.
Ta ci amana take haka ne.
Kin gane? Ta ci amana. Wata zaki ganta mace ce, har mace da hijabinta da kominta, zaki je ki same ta tana biye-biyen maza lungu lungu, sako sako, kaman karya, kaman dabba, kaman karya.
Na cin amana.
A gida miji bai isa ya ɗauki dukiyarsa ya bata ba, za ta riƙe amanan kanta ba, ballantana 'ya'yanta, ballantana iyayensa, ballantana dukiyarsa da ya bata, babu.
Haka ne.
Ba za ta riƙe ba. Kin ga irin wayannan? Idan aka zo aka rayu sai mu raba office. Aka je office, yau kana oga a office, kana babba, za a ɗauki aiki misali, za a ɗauki wani amanan mutane a baka office a baka, sai a zo a samu ku ne masu sai da stationaries, what do you call it, a kwashe kana sayarwa, ko kuma a zo a samu ka balla AC a office kana sayarwa, ko ka ɗauki wata na'ura ka je ka siyar, ko waye a zo.
Office. Haka ne. Wallahi tallahi.
Ba haka ba, A zo a ce za a zo a yi order a office, za a baku order misali a office, a zo a kawo, ana kawo sai a zo a samu kai ne ka kai gidanka.
Sosai.
Ba na mantawa wannan solar ɗin da ake sawa a gari. Wani bawan Allah ne, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi oda a ta isa ɗin da nake, bana mantawa. Shi fa Allah ya bashi wannan wurin yana zaune. Ki duba irin yadda mutanen mu suke. Yana wurin yana aiki a wannan wurin cikin ikon Allah da ramsa da kudurarsa, sai aka bashi zai iya sayarwa.
Haka.
Amma sai ya tuna cewa akwai bayin Allah a estate ɗin da yake, ya kawo yayi hanyar wannan solar tun daga Abuja aka kawo aka sa estate ɗin gabaki ɗaya daga sama har ƙasa aka sa.
Allahu akbar.
Baya nan da ya turo sai aka kai ma wani wanda aka bashi amanan solan gidan shi kaɗai, kwashe sola shida kusan shida ya jejjera. Wannan mutumin ba ƙaramin burge ne yayi ba.
Ikon Allah.
Yana dawowa sai ya shiga gidansa. Yana shiga gidansa kawai ba magana, kawai dinga kukkunce sola ya sa inda ba samu ba unguwa aka ja kamar ya mayar masa ɗaya ɗaya ɗayan da aka bi a street aka ce a sa ba a gidan kowa ba.
Aka sa, eh.
Haka sa shi wanda ya turo solan bai fasa a gidansa ba. Bai fa yi kafafa cewa shi ya turo, sai ce amanan Allah ne, ai amana ne na mutane, aikin mutane ne ya sa. Kai kuma da kake zaune ci ma zaune kana zaune an turo an kawo, an turo, kai da aka baka amanan mutane kana zaune baka san yadda aka samu shi ba, amma ya kwashe shida ya jera gidansa.
Kin ga cin amana irin wannan. Sosai.
To haka ne, haka ne. Yanzu za a ba da ofan jama'a. Ki duba irin rashin amanar mu. Za a ba da offer, yara sun gama makaranta suna zaune. In aka tashi magana sai ki ji ana cewa shugaban kasa a ce kaza a ce kaza. Guda nawa muke da su a offices da za a ba su offer? Wani budurwar shi yar iska zai ɗauka ya ba.
Sosai, sosai, sosai.
Haka ne ko?
Ko a sayar.
Ya ɗauke ta ko inda za a siyar ne ma mutanen kirki sai a ce za a siyar ne ma misali.
A sayar malam.
Wani ba zai siyar ba. A karan banza zai ba waɗanda ma ba su dace ba, ga waɗanda suka dace kuma suna zaune. Ka ci amanar mutane.
Sosai.
Wannan ka ci amanar mutane. Amma duk wayannan fa ba a gani, karki manta. Za a je kasuwa, kana awo a kasuwa, kana sai da abinci a kasuwa, a baka ya awo. Haka gindin gwangwamin zaka tuttuka ka tuttushe ka tuttushe ka ce ka ɗago shi ka ce kana sayarwa, kai baka san kana yin wannan ba.
Eh, ka ɗago shi. Sosai malama.
A zo a baka buhun dankali, Hajiya Balki, kin je sai a ce miki ga buhun dankali, kina ganin dankali manya manya, rabin buhu karkab ɗin shi da kika sani ƙanana aka haɗa miki.
Mm, ƙanana ne.
Ki je ki zo yau ki je ki man gyaɗa, wallahi wata tana nuna man gyaɗa ne da kika sani, ya ce yana cikin damuwa yana so ya siyar, ashe man gyaɗa ƙasar ruwa ne, sama ne man gyaɗa.
To malam wanda na engine oil ma?
Na injin oil, na injin oil.
Wallahi tallahi, na engine oil.
To ina amanar take? Ina amanar take?
Wallahi malama.
Amanar miji baki iya ba, miji bai iya amanar mata ba, amanar ya ba mu iya ba, balle na makota, duka wannan ba mu iya ba, offices ba mu iya ba, dukkan mu nan waɗannan abubuwa ga baki dukkan mu Hajiya Balki babu wanda ya iya irin wayannan abubuwan.
Wallahi tallahi. Sosai.
Kuma a matsayin mu na musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ka riƙe wayannan abubuwa guda huɗu ya ishe ka zaman rayuwa, ya ishe ka.
Sallah. Kuma an ce amana yana daga cikin abin da zai tsallakar da kai a sirat.
Kuma yawwa, tabbas sai ka ba da amana kake tsallakewa kan sira'i.
Sosai, sosai, sosai.
Kuma ba haka ba, wanda aka bashi amana ya ce yana cikin alamun munafiki, ya cikin alamun munafiki.
Munafiki.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin alamun munafiki.
A yi magana da kai ka ci amana, wanda yanzu kan shi ne ma ya dawo abu malama.
Eh, kai ka cika komai komai. Yawa, ba za ka zauna da mutane ka ba su amanan magana su ɗauka ba.
Wallahi tallahi.
Ai Allah Allah ake ji ma a kai waje a je a faɗa.
Sosai. Sosai kuwa.
Wanne ne ma wannan? Yanzu barin duniya na wayoyin nan, na wayoyin nan ana Allah alaji a wayan kawai za a sa kawai a baza ka a duniya.
Sosai.
Tun an ƙarshe ka duniya an babbaza.
Sosai kuwa malama.
Tun an babbaza ka duniya tun yaushe ka zama fanko garabiti ai. Wannan ka haka zaba. To a cikin wannan yanayi da muke ciki, a irin wannan yanayi zaka ce kai menene? Mu fara binciken kanmu. This is just the important thing.
Sosai.
Dole mu zauna. Yanzu in ba cin amana ba ne, yanzu duka mu mun zo na muna ta ihu ana cewa kidnapping, kidnapping. Kowa ya damu ana kidnapping, ko ba haka ba ne? Kina gida da ke da mijinki, miji sai ya plan a yi kidnapping ɗinki, mata ta yi plan a kidnapping miji, ko ba haka ba ne?
Ɗa ya yi kidnapping iyayensa.
A yi kidnapping iyaye su sha wala naƙuda su haife ka, ka ci ki ce mun kama hanyar gaskiya duniyar nan, a je a kidnapping.
Wallahi tallahi. Wallahi. Ina kuwa malama.
Sai ki je ki samu an je makocinka kana tausayin sai je tura a je a kidnapping ɗinka. Ba shine ba wani malami yayi labarin wasu nan yake cewa makocinsa ya ce ya je ya sai da wata gida, ya zo ya roƙe shi kuɗi zai auren yarsa, ya sai da wani gida, ya kawo kuɗi ya aje, sai ya ce masa, sai ya ce a ba zan ba kuɗi da dare ba, sai washe gari zan baka.
Eh.
Ya organize kuɗin fa zai bashi, ya organize barayi su zo a zo a ɗauki wannan kuɗin, a ɗauki wannan kuɗin Hajiya Balki, eh, wanda a cikin kuɗin zai bashi ba.
Wanda zai ba shi, ki gani fa.
Da barayin suka zo sai shi mutumin sai ya ce dan Allah ko za ku ɗauki kuɗin nan ku ajiye min kaza, daidai kuɗin da ya roƙe shi ka ajiye mu, saboda wani makoci na yana da uzuri, ya ce in zo, ya ce in taimake shi, kuma na masa alƙawari, kuma gobe na ce zan bashi, ku taimake ni ku yi haƙuri. Sai kawai suka kwaye masa fuska suka ce wannan ne makocin naka, da shi aka zo sata, da shi aka zo sata.
To ki ga wanda ɗan uwa ta ba wa ɗan uwanta kuɗi ya sayi keke napep yana sana'a, ban san ko kin ga wannan bidiyon ba, ya haɗa baki da ita aka yi kidnapping ɗinta.
A'a, ban gani ba. You can imagine.
You can imagine.
Wallahi Tallahi.
To irin wannan To Hajiya Bilki, tell me, ana cewa kidnapping cases wa yaushe zai kare?
Saboda ta tambaye shi kuɗinta. Ba zai kare ba. Saboda rashin amana yakan tutu.
Yaushe zai kare? Baki gyara ba, ban gyara ba, masu kallo ba mu gyara ba, yaushe zai kare?
Gaskiya.
Ba zai taba karewa ba.
Abun akwai ciwo.
Sai mun akwai ciwo, akwai ciwo. We are all involved. Dukkan tun muna ganin abin nan kamar wasan yara har ya kai ga wani limitations. Yau mun zauna baki ci abinci kin koshi a bakin ki ba, Hajiya Bilki, a kama cewa ki kama miliyan 100.
Wallahi malam.
Kawai dan an ga kana da kuɗi kana kuma problem ne. Kin sani ne mutane ko sun samu kaman in a way suna gani kamar sun samu fita ne a kidnapping. Kin san abin da yasa? Duk a zuri'a zaki ga, duk a zuri'a in Allah subhanahu wataala yayi halittar gida, zaki samu Allah ya sanya wani mai arziki a cikin su guda ɗaya. Walau arzikin gona ko wani arzikin wani abu Allah ya masa, ba fa an masa ba ne, amanan sauran dangi aka bashi don ya taimaka musu.
Aka bashi.
Haka ne, sai ki samu an samu mugu, sai a samu mugu mugu abinci.
Shi kaɗai.
In kika zo gidan shi ana hararan ki, ba za ki iya cin abinci ba. Ana hararan ki, ana gaya miki maganganu, ana abubuwa, ba za ki iya cin abinci a wurin ba. To wannan ne yake kulla zuciya.
Haka ne.
To ni ina gani a maimakon ka kulla zuciyar ka ce zaka je ka yi irin wannan kuɗin ba shi da albarka, ka je kuma ka gamu da Ubangijinka.
Bai da shi ko kaɗan.
To wallahi a maimakon ka yi irin wayannan abubuwa, abin da ya dace kawai mutum ya yi a rayuwa shine kare malaka. Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa gabas da kudu, yamma da arewa.
Haka ne. Haka ne.
Shine ubangijin da ya isa zai baka. Ka yadda da Allah zai baka, ko baka ba ne? Allah ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas. Ko Allah shi yake rabon da ya ga dama. In ka yadda da Allah, rashin yadda da Ubangiji ne shi yasa kan yake faruwa. Kowa kabarinsa daban, kuma duk abin da ka samu, wani arzikin ma idan ya yawa masifa ce. Sai an je ka tsaya a gaban Ubangiji filla filla filla.
Sosai malama.
Ina ranar ta a ce yau an haɗa baki da kai ka cuci yar uwanka ko dan uwanka akan wannan irin hali da muke dan san duniya, masifa ce.
Kana sosai kuwa malama.
Abu na biyu shine faɗan gaskiya ya mana karanci, ya mana ƙarshe.
Kai!
Kuma wanda ko mutumin da zai magana ya ƙarya shi ma ya cikin alamun munafici, ko baka ba ne?
Zai munafikin sosai ko sosai.
Yanzu haka duk magana zaka kai ƙarya. Ki duba ki gani, muna zaune irin wayannan wayoyin namu da muke ciki, abubuwa idan sun faru kafin ki ankara minti ɗaya an baza shi.
An babbaza shi sosai.
Baka san me gaskiyar labari ba, baka san daga inda ya fito ba, baka san wa ya tura ba, baka san menene ba ka tura.
Haka ne.
Kuma haka zai ta tafiya ta tafiya har ka kwanta ka mutu ya ta bibiyar ka. Ba wannan ba.
Allahu akbar.
Za ki zauna yanzu ordinarily zan yi taɗi da ke, zan yi magana da ke, sai na miki ƙarya, in yi miki ƙarya in burge ki, ko kuma in yi ƙarya in jawo kaina masifa a gaban Allah.
Sai an yi ƙarya. Sai an yi ƙarya. Wallahi tallahi.
Haka ne za a je. Ba wannan ba, zan je in yi aiki sai na hada da ƙarya. Sai ki ga mutum, babban mutum, yana director ko yana perm sec ko yana gwamna ko yana shugaban ƙasa ko yana senator ko yana minista ko yana kwamishina ko yana wani abu, sai ki ga ban da ƙarya da yake fita a bakin shi kamar me?
Sai ka haɗa. Sai ki ga ba to ai rabin labarin sai in ga saboda rashin abun faɗa ne ko malama?
Wallahi ba rashin abun faɗa ba ne, rashin tsoron Allah ne.
Eh, sai in ga rashin abun faɗa ne, sai ga sai ka haɗa shi da ƙarya sai ka yi domin ka yi impressing.
Eh, kin san to shine impression din, saboda ko kin san kullum abin da nake faɗa, ba mu san waye Allah ba har yanzu, ba mu yarda da Allah ba.
That's just it.
Kuma kin san masifar ce za a zo a same ki, idan aka zo aka same ki aka fahimci cewa ke al'amarin ki Allah kika sa a gaba, to zama ra'ayi da ke ba, sai an miki cunan da zai zama bala'i.
Sosai.
Na tuna wani bana mantawa, ya akan education ne, akan education din da kika sani, ya ba wa wani shawara, wani shugaba haka ya ba shawara, ya rubutu a kansa openly, ya gaggaya masa ga shawara, ga abin da ya kamata ka yi kaza kaza kaza. Yana ganin ya fi ƙarfi. Labarin da nake miki yanzu an bi shi har makarantar da yake karantarwa za a je a masa cune. Aka samu principal din makarantar. Makarantar fa, karki manta, karki manta Hajiya Bilki, makarantar da muke magana, aka ɗauke shi aka kai shi ƙauye, babu gidan da za a zauna, ba gida da zai zauna a wannan ƙauye, babu gida, ba yi tunanin wannan wurin ba. Daga principal din a makarantar sai malamai guda biyu a wannan makarantar, ba gida, sai dai ya je ya manage a wani asibiti ya sa filo ya je ya kwanta a wurin.
Ya kwana.
Wanda yara ne za a karantar a wannan ƙauyen? Mu ji tsoron Allah.
Allah.
Kai magana an je sai aka sake bibiyar sa makarantar dan a kulla masa. Sai aka ce wa mutumin da yake makarantar, shi wannan mutumin ya yi rubutu, ya rubutu, ya je kai ya yi kaza. Sai aka ce wa principal din ya backdating din date din, saboda a ce principal din ne ya yi complain a kansa, saboda dai a kulla masa. To haka dan a raba shi da aikin.
Ikon Allah.
Shi yasa wani lokacin idan kika ga mutane sun yi ritaya sai kiga suna mutuwa a tsaye. Kiga mutum hawan jini ya ɗebe shi, kiga mutum ido yana wani, kiga wani yana zauna shi kaɗai yana razana, ya zama ojuju kalaba shi kaɗan shi wallahi in Hajiya Bilki sab bai shuka kai ba.
Haka ne. Shi kaɗai bai shuka alkhairi ba shekara da shekaru.
Sai ki zo ki ga kuɗin duk da ya sata, hakkin mutane bai kai shi ko ina ba, bai kai shi ko ina ba.
Ye, kwana biyu sai ki ga ya ina kuɗin yake.
Yana gani kamar mulkin da Allah ya bashi, Allah subhanahu wataala ya bashi wannan mulkin ne ba dan ya ji tsoron Allah ba, ba kuma zai tambaye shi, baya tunanin koma ga Allah. Sai kiga an ƙwace banda selfish interest da san kai ba. Ka ɗebi kuɗi ka tona soak away, ka cika kuɗin mutane a soak away, a je a samu ka binne kuɗi a gida, mutane suna fama, kuɗin da kika ɗauka ba mu da shi.
Kuɗin ne babu? Kuɗin akwai, ba za a fitar ba ne, ba za a fitar ba ne. Ka ɗauki offer ɗin, a ce yau dan Allah Balki kina zaune, a ce mace kin tara kuɗin mutane, hakkin mutane, ki je ki siya Brazilian diamond.
Wallahi tallahi malama.
Brazilian na diamond, ina za ki je?
Wallahi tallahi.
Show za ki je na rawa? Show za ki je na rawa? Banda rashin sanin ya kamata da mugunta da baki san me kike yi ba. Kya sata kuɗin mutane, ki kwaɗa kuɗin mutane a gwamnati, kina gwamnati, ki je ki siya Brazilian diamond, ki ɗauki kuɗi kina siyan jaka in millions ko in billions ma kina siyan jaka, ki kama hanya ki tafi. Ina za ki je da irin wannan masifar? Just look at it. Ki duba irin wayannan abubuwa, wayannan su ne masifar. Kin gani, ba za mu riƙe gaskiya ba, ba za mu riƙe amana ba, to ina za mu je?
Sosai kuwa.
Ina za mu je?
Abin da muka faɗa mu faɗi ƙarya. Mu faɗi ba haka ba.
Komai ƙarya, komai ƙarya, komai ƙarya.
Sosai. Communication ya riga ya flood. Yanzu inda za ki faɗi labari, ki ce A, in aka tashi zuwa za a kai labarin sai an ƙara A plus.
Kina
Shi wanda shi ma zai ɗauka sai ya ƙara AA plus plus.
aiki ba da mutum biyu ko uku, ran da aka ce miki labarin da kika bayar ne, ba za ki yadda ba.
A'a. Ba za ki yadda ba. It changes.
Sai ki ji it changes, ba za ki ga ma point ɗin labarin ma ba za ki gan shi ba, an canza masa salo, an canza masa yanayi, an canza masa komai, kamar ba ke kika ba da labarin ba, ya zama wani abu daban.
Wallahi tallahi malama. In san ga yawan magana yake kawo ƙarya ko malam?
Yawan magana.
Because na tuna da ma'aifiyarmu takan ce ta gana yawan magana sai ta ce ku da ku ba mala'iku wahala saboda yawan rubutun da zai yi akan ku magana, so da ƙarshen babu abun faɗa sai ƙarya ya shigo.
Yes. Eh. Eh. Eh, eh. Yawan rubutu. Magana yayi yawa. Sai ƙarya. Ba shi yasa ba kika gani ake in kinga ai a neman aure, misali neman aure, sai a ce maka ko kar a bari relationship ya yi tsayi.
To, Ya yi tsayi.
Ki duba ki gani, idan ya mutum yana neman yarki, idan ya zo, ya zo yau, ya zo gobe, ya zo jibi, ya zo gata, mai tun yana faɗan ni wani ne, gobe zai ce babana wani ne, ai abokina yayi kaza kaza, kin san motar nan da muka siya kaza kaza, sai koma ɗebo labarin precious stones, sai ya ɗauko ya ce kin san gwamnati ai ni da na samu mulki kaza, ya dinga ɗiba ƙasa da ba.
Yes.
To ya riga ya zama yau da gobe. Ba ma limitin magana, ba ma sanin me muke faɗa, ko mun faɗa muke. To shine masifar, shine masifar, shine bala'in.
Haka ne.
Kowa yana so ya nuna cewa shi wani ne, dan wani ne. Wannan shine masifar. To matuƙar ba mu gyara wannan ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna cikin tashi.
Sosai kuwa. Alaihi wasallam.
Kuma shine matsalar mu yau, shine matsalar mu yau. Ko ki je kasuwa zaki siya abu, mai sayar da ya fara miki rantsa rantse, wallahi wallahi na siye shi kaza kaza, kuma ƙarya ne, kuma ƙarya ne.
Haka ne.
Sannan sai na uku shine kyakkyawan mu'amala. Kin san mun rasa shi.
An rasa shi kan malama.
Yau idan kika duba ki zo ki gani miji da mata da 'ya'yansu gida kamar na dabbobi. Haka ne?
Haka ne.
Da makota gida kamar na dabbobi. Haka ne? Ki je wurin aiki an mai da mutane dabbobi. Sai ki ga mata dan kawai a biki kawai, Hajiya Balki, in kika je biki sai an duba zanin ki kafin a baki.
A baki mutuncin, wallahi tallahi.
Dukkan mu nan mutum mutum daraja ne da shi, kima ne da shi. Allah da kansa ya ce karramna bani Adam.
Wallahi tallahi malama. Sosai.
Kun je biki kun zauna da mutane gaba ke, wai sai an duba tukuna ke matan Alhaji wane a zuwa ɗauke.
Eh.
Me yasa za a yi haka?
A baki souvenir daban.
Da talaka da mai kuɗi dukkansu Ubangiji ne ya halicce mu, kuma shi ya ce wa karramna bani Adam. An zo wanda ya zo miki ai arziki na mutane arziki ne. Ya ɗebo an zo an kawo miki sun karama ki kuma, amma souvenir da za a ba masu Holland da exclusive daban, ke mai gwaggwa shaɓu wanda za a baki daban.
Daban.
Ina iya mu'amala a nan?
Sosai kuwa malama.
Akwai mu'amala a nan? Ko kuma ki zo ki gani sai a zo 'yan ƙauye su zo. Na je wani walima bana manta a Kano, wannan mutumin ba ƙaramin burge ne ba. Ya tsoro na zauna na kalla na kalla na ci ikon Allah. Idan kika ga 'yan ƙauye a gidansa da suka zo ana dafa abinci ana saukewa, ba za ki taɓa sanin wai akwai 'yan birni a gida. Yana da kuɗi gidansa mai kyau, hamshagin mai kuɗi. Amma wallahi Hajiya Bilki, in kika ga 'yan ƙauye a gidan, kafin mu iya shiga wannan gidan ina jin mun fi minti 30. In kika ga mutane 'yan ƙauyen su, wannan daga wannan ƙauye, wannan daga wannan ƙauye, kaza kaza.
Allah sarki.
Yana ma wata mata dariya, ce to ya za a yi? Wannan abu ne na kwana ɗaya kai sun ɗebo yara.
Allah sarki.
Ya ce za ki ga mata, yana ba da labari yana dariya, ya ce za su ɗebo mata da yara tara, ta ɗebo yara tara su zo, bai damu ba.
Allah sarki.
Duk kuma aka ba su wurin kwanciya, aka ba su abinci, aka ba su waye. Dan Allah za su manta da wannan bikin?
Ko kaɗan kuwa.
Za su manta wannan abincin da zaka ɗauka ka ba su na sadakan nan?
Sosai.
Wallahi wani ba in ya dinga doka maka albarka a wannan, ba za ka manta da wannan albarkan ba.
Allah sarki. Haka ne.
Iya mu'amala. Dangi ma yanzu ana gudun dangi, muna gudun dangi yanzu. Muna gudun dangi. Sai ki ji ka tashi, a'a ka je ƙauye, baka son ka je ƙauye ma, har ka zo ka kwanta ka mutu, ƴaƴanka zuri'arka ba san inda babanka yake ko mamanka ba a sani ba.
Sosai. Basu ma san.
Sai ka zo, wa yake alfahari da birni? Waye yake alfahari da birni? Ai babu mai alfahari da birni. Ya kamata mu san wannan.
Sosai.
Ba a alfahari da birni. Ƙauyen nan dai da ka rena dai shine tushen ku, da shi kuma ake alfahari. Amma yau ba sai ki ce I was in London, I was in America, I was America din na uban waye ko na uwar waye? Wannan dai inda yanzu yan Najeriya misali da muke Najeriya da shi muke alfahari.
Sosai. Sosai kuwa malam.
Ba inda za mu je mu yi alfahari. Bako ya zo gidanka ka mutunta shi, ka gani mutum a hanya ka mutunta shi, ka san me za ka yi ko baka ba ne, ka san mutum ya zo ɗiban ruwa a gidanka ka mutunta shi.
Ya zo neman alfarma, ka mutunta shi, ka kimanta shi, ka daraja shi.
Sosai.
Mutumin da zaka bashi abinci bashi da mutunci, bashi da kima. Shi yasa iyayen da ba sa wahala, ba su da rowa.
Gaskiya, gaskiya.
Shi yasa kika ga ba su da yunwa.
Ba su da shi kan.
Mutum duk talaucin sa da ki gan shi ba zai hana ka abinci ba. Ka zo gidanka yana neman abin da zai baka saboda ka masa albarka. Amma yanzu sai ki samu abincin ma ɓoye shi ake yi, ba za a ci ba.
Haka ne.
Sai ki ga mata ga gida flashy gida, miji flashy gida, ana zaune, sai ki ga wuya kamar lema.
Amma
Tana ƙoƙarin wuya kamar she's not even looking happy, batta murna ita a gidanta, rashin iya mu'amala.
babu.
Sai an je ki ga tana haka haka da kin mota, tana haka haka da ko ina na kiyakar muke mota fa yanzu fa ba luxury bace fa, necessity ce mota.
Wallahi is a necessity. It's a necessity.
Hajiya, necessity ba luxury bace.
It's a necessity.
Balle ki dinga yi wa mutane haka haka, kina haka haka, kina haka da mutane, wahala ce.
Sosai kuwa malama.
Wahala ce. To wannan duk ya kamata mu gyara, Hajiya Bilki. So long as ba mu gyara wannan ba, to tabbas ba mu da mu'amalat.
Sosai.
Ba mu da mu'amalat. Ka zauna da yaranka ba za ka iya musu nasiha tsakani da Allah ba. Kin zauna da yan uwanki mata a gida, kina da kishiyoyi, ba za ki iya musu kyakkyawan mu'amala ba. Za ki je yau a je a tashi, kin je kin tashi, ke kenan very arrogant. Wai ke a'a, ke kina matan shugaban kasa ko kina matan wani babba.
Mm, very. Ke kin ilimi sosai.
Kin yi ilimi, kina kafafa, kina bankaka, kina waye waye.
Eh, kin san
Ki zauna sai dai a dinga kawo miki gulma, a kawo maka gulma, a kawo miki gulma. Kana shugaba, ai faɗuwa ne wannan. Wallahi faɗuwa ne. Duk wanda ya san me yake yi a rayuwa ba zai buɗe hanyar gulma ba. In an kawo gulma, ya ce nemo wannan mutumin ya zo ya zauna, ku buɗe shi a warware.
mm, mm,
Gobe zai ce ba zai kawo maka ba, dan zai ci kai da Allah wannan mata sai ta maka tsalle, sai ta wannan mutumin sai mun tsalle.
mm.
Wannan shine ko a gida mai gida ya san kima sai ya san darajarsa. Ka bar mata ta aihu, wani fa zai zo saboda tsabaragen rashin iya mu'amalar. Ka auro yar mutane daga wani guri ka kawo ta, ba ci ba sha ba sutura, haka zaka batta.
Ba shi. Mm,
Za ta je ta nemo abinci ta zo ta baka, ka zo ka ci, har ka zo kana zaɓe ka ce ba daɗi. Sai ka shekara baka san ya suka yi suka sa sutura suka ci abinci suka yi wa. Da daddare kuma ka zo ka laluba ta.
mm, mm.
Eh, ka zo ka laluba ta. Idan ta yi magana, Allah zai ƙona ki, Allah zai ƙona ki.
Mm, a kawo wannan hadisin.
Ina mu'amala?
Mm,
Ina mu'amala? Ina mu'amala? Kai baka ma san yadda ake yi da ya mace ba tukunna, wannan ilimin ma baka sani ba, baka ma san yadda ake yi ba.
mm.
Kuma kana son ta mutunta ka, sai an zo kana kafafa, sai in sake ki, sai in sake ki. In irin wannan auren ne, aure ne tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah.
Ko kaɗan malama.
Kai irin wannan auren zaka yi alfahari da shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Mm, ko kaɗan.
Auren da zaka je ka ba wa karuwai a titi, auren da zaka je ka ɗiba, ka je kawai ka je ka bar matarka da wahala, ba ka san halin da suke ciki ba, ta da lafiya baka sani ba. Wallahi jiya bana mantawa, Hajiya Bilki, wata mata sai da na kusa kuka.
Mm.
Ta ce tana naƙuda, naƙuda take yi, she call tana naƙuda, kina jin wannan, tana naƙuda. Sai ta ce tana ta kuka, ta ce malama, na kira mijina ya zo ya kai, ashe ya ɗauki motarsa ya ba budurwa za ta tafi wani unguwa. Ya kira sai ta ce gashi likita na fara naƙuda, an ce zo kwashi kayan aihuwa. Sai kashe wayan shi, ya kashe wayan shi.
A'a.
Tana kuka, ta ɗauka ta tafi kemis, za ta je ta siya abubuwan da za ta zo ta tafi asibiti. Na ce mata to ke kaɗai? Ta ce eh, asibiti an ce min tana 3 4 cm. Ta ce zan zo in tafi asibiti kenan.
Mm.
Na ce to yanzu ya zaki? Ta ce ina neman yar uwata, na kira ta, na ce ta ɗauke ni a nan da na pep ta karasar da ni asibiti. Hakkinka, hakkinka.
Allahu akbar.
Ke kina ganin yanzu wannan kuka Allah zai bar shi?
Ko kaɗan kuwa.
Allah zai bar shi? To irin wannan su ne masifu da bala'in da suke bibiyar mu lungu lungu, sako sako.
Mm, mm,
Wayannan su ne. Sannan na ƙarshe shine kamewa daga kwaɗayi.
mm,
Kisa shine wahalan ko? Kamewa daga kwaɗayi. Idan na zo na ganki yanzu kin aure wani hamshaki kina zaune, sai yi kaman ba ni ne kawarkin nan ba. Sai ki ga na zo yau in zo in kawo miki gulma, gobe in zo in kawo miki ƙarya, jibin zo miki farancin ƙarya, kaza kaza kaza, in zo na kaza kaza, in ɗebo laba.
mm, mm.
Ke kuma kina zaune a kujera, tunda ana kawo miki gulma da tsugudiri, irin abin da kike so kenan.
Eh, haka.
Wannan ba za ki sani ba, saboda ki ɗeba abin da za ki ɗeba ki bani saboda wannan kwaɗayin. So I can go to any extent.
Yes.
Wata za ta zo, ni ne mai zuwa miki wurin bokaye, in je miki wurin bokaye, in je miki waye waye, aiki na kenan.
Mm,
Wannan zan riƙa miki, shine zan riƙa miki dan mu riƙa cutar da mutane.
mm,
So kwaɗayi masifa ne, kwaɗayi bala'i ne. Mutum ba zai taɓa tsayuwa akan rayuwarsa ba matuƙar ya ƙulla da kwaɗayi. Wannan shine.
mm.
So mu kame, mu bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe amana, mu zama ma faɗan masu faɗan gaskiya, mu zama masu kyakkyawan mu'amala, sannan mu kame daga kwaɗayi.
Alaihi wasallam. Mm, mm. Haka ne.
Tabbas in muka riƙe wannan ya ishe mu zaman duniya, in ji sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Kuma kin ga idan misalin aka ce kana da mu'amala, dole za ka guji gulma malama.
Tabbas, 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 sosai.
Dole za ka guji cin amana. Dole za ka guji kwaɗayi. Sosai kuwa, domin kuwa yana tafiya tare da shari'a ne.
Tare suke tafiya, tare suke tafiya.
Sosai kuwa. Wallahi kana da kuɗi kai ne yanzun nan za ki ga abokai wanda baka sani ba, dangin da baka sani ba ma daban.
Duk su in ji wani da ya waƙa ne ya ce when the going is good and fine, many many people will be your friends.
Yes. Definitely. So ko amanan ka ci ma sai a rufa maka asiri.
Ah, wannan zai da tunda tare zaka san musu ai, ba shine kwaɗayin ba.
Sosai kuwa malama. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Allah ya samu dace.
To Allah ya daidaita, Allah kuma ya ba mu menene al'umma mai kyau.
Amin, amin.
Gaskiya domin we need wannan gyaran cikin al'umma kamar da dai muke cewa mu Gudu tare ne mu tsira tare shine kuma sunan wannan shiri kenan. Kuma a daidai wannan lokaci yau muka duba yadda za a gyara hali, ta ya za ka yi halinka ya inganta. Malama ta kawo mana a cikin faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu guda huɗu wanda idan ka bi su insha Allahu za ka samu ingantaccen rayuwa. Malama, mun gode, Allah mai da ke lafiya. Sai wani sati idan Allah Ubangiji ya ba mu iko za mu sake dawo a cikin wannan shiri namu a kuma Sunna TV insha Allah. Ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa bisalam.
ونيمنا وين.